Yanzu ga shi haka, kamar yadda kuke gani na kakkarya ta, zan ƙara karya ta sosai haka. Gashi haka, kamar yadda kuke gani. Kamar zai yi zafi, sai in zo in zuba a kai, sai in jujjuya idan na ga ta yi ja kamar yadda nake so. Kun gani? Na sa mai, ba zan sa mai da yawa ba, yanzu zan ta jujjuya ta har sai yanzu haka ko ina man ya same ta. Gashi ina jujjuya ta. To zan ga ta fara yin ja, amma yanzu tukunna bata fara. Kalar da nake so zan kashe wuta, sai na bar shi wannan zan kwashe. Man ya so ya ɗan mun yawa, zan tarare man. Haka ne kalar da ake buƙata, kun gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan kuna lafiya. To masha Allah, kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ina. Yau za mu yi wannan, kamar yadda kuke gani, za mu yi khaliyat nahil. Na ɗaya za mu kawo fulawa haka, za mu kawo madara ta gari ko ta ruwa, sai mai, sai yeast na, sai sukari, kuma za mu haɗa su waje ɗaya. To yanzu ga shi kamar haka yadda kuke gani, zan sa mai, amma ba duka zan zuba ba, zan zuba shi haka yayi. Sai na kawo ruwa ko da rabin kofi ne haka, gashi. Gashi tunda na sa ruwa a ciki zan zo sai na juya su haka. Khaliyat nahil kenan. Khaliya. Kina iya amfani da madarar ta ruwa amma ba ta shayi ba, kuma za ki iya amfani da wannan. Gashi haka. Ba zan sa mai ruwa ba, zan bar shi da kaurin shi haka. In yeast ɗin naki mai tashi ne da wuri, to ba sai kin wannan. In kika rufe shi kamar rabin awa ya tashi da wuri. Har dai in zo. To yanzu gashi haka kamar yadda kuke gani, kun ga za mu iya barin ta ta jima kamar rabin awa haka, sai in ya so sai in zo in yi aiki da ita. Zan rufe ta kamar na minti 30 haka. Gashi haka zan rufe. Zan bar ta a guri mai zafi saboda ta yo sama. To yanzu gashi haka, kun ga ta yi yadda nake buƙata. Gashi haka, to zan bar ta haka. Kuma ga gota, zan yi amfani da book wannan sai in saka a ciki. Ga kuma wannan na sa mai, zan ke jerawa a ciki. Ga kuma habbatus sauda, za ki iya amfani da riɗi, za ki iya amfani da habbatus sauda, duka biyun ma zai yi ki haɗa, amma sai an gama ake zubawa a kai. Yanzu ga shi haka zan sa mai kaɗan a hannuna, sai in zo in bari dai in buɗe gota farko. To yanzu ga shi haka sai in ɗauko in mulmula shi haka, sai in ɗan sa mai dai a hannuna haka. Gashi. Gashi haka sai in sa gota a ciki. Zan iya sa mai yanka yanka in yayyanka ta, kuma zan iya sa wannan. Sai in kama haka. Ba zan bari ya fito ba. Kan na bar gotar ta fito haka. Sai kuma in ƙara mulmulawa. Da kuma hanyar da tafi wannan sauƙi ma yanzu zan nuna muku ita. Da kuma hanyar da tafi waccan sauƙi. In kika ɗauko dai kusan irin ta ce, amma kika ɗauko sai ki ba ta faɗi haka. Sai ki sa gota a ciki. Yanka yankan ta fi ma akan wannan. Gashi haka. Gashi haka. Sai ki jera. Sai kuma hallau again sai ki ƙara ɗaukowa. To za ki ta yin haka har sai. To yanzu gashi haka na kammala. Zan zo sai in sa mai mai. Gashi haka zan ƙara shafa mai a kai. Daman na shafa daga ƙasa, kuma daga sama ma zan ƙara shafawa.
Gashi haka. Sai in zuba habbatus sauda in ko'ina. Gashi haka. Gashi. Gashi. Na zuba, to zan sa ta a cikin oven in gasa kuma. Yanzu gashi haka oven ɗin na kunna, zan fara yi daga ni dai nawa a tsakiya yake, nan ƙasa akwai, sama akwai, duka a kunne suke. Zan bar su sai na rufe, amma ba zan tafi ba, kamar minti 10 haka sai in duba ba ta gasuwa. Ba ma za ta kai minti 10 ba, za ta yi ja ne daga sama da kuma ƙasa. To gashi ina ga ta min yanda nake so. To gashi haka ta yi. Wannan kar ku samu damuwa da wannan abun da ya fito. Kirema ce ta ciki ba rufe ba sosai, shi yasa ta fito. Zan ɗan bari ya nan wannan huɗun su ɗan fara kala. Amma fa mutum kar ya bar wajen, in kika bari zai ƙone miki. To gashi haka na fito da ita. Wannan kirema ce ta ɗan fito min. Gashi haka. To zan zuba, sai na kawo miskila sai na zuba, ko kuma in dafa shira. Ka dafa ruwan sukari, ruwa da sukari haka ki zuba a kai, ko kuma ki sa miskila in ba kya. In kuma ba ki da miskila, za ki iya amfani da abin da gare ki duka. To haka sai kuma na rufe ta, na barta ta huce. Kuma wannan in ya ɗan jiƙa ta. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Kuma idan bidiyon ya miki, 'yar uwa, ki danna mun like. Shi wannan subscribe ɗin da zaki mun ba wai zai karɓe ki kuɗi ba ne ko wani abu, don ki ƙaru ni ma na ƙaru. Shi ne yasa kuma don ku ƙara mun ƙwarin gwiwa na samun yin girke-girken nan in sha Allah.